Auzu billahi minash shaitanir rajim. To, karatunmu na biyu kuma a cikin littafin Shamsul Ma'ariful Kubra, malamin ya ce wannan fanni da aka ɗauko a cikin wannan littafin Shamsul Ma'ariful Kubra yana ɗauke ne duka ilmomi ne na huruf, wato wannan ilmomi na huruf ɗin da kuma hanya ta sanin lambobi, to ana kiransa da astrology. To shine wannan ilimi ɗin. Sannan kuma malaman suna magana akan cewa yana da ƙa'idoji kamar yadda muka yi bayani. Ƙa'idojin aka jero su a bidiyon mu na farko, da kuma yadda ake lissafi da kuma sharuɗɗa na ɗabi'u don aiki da wannan ilimi. Sai malami yake fara da gabatarwa da tushen ilimi. Littafin ya kasu kashi uku ne, shi littafin Shamsul Ma'ariful Kubra. Muƙalla ta farko, kaman part na ɗaya, yana ɗauke ne da yadda ake sanya lambobi a cikin tsari guda ɗaya, shine alfardu, kuma yakan tafi ne da nau'i nau'i, shine aljauza. Muƙalla ta biyu, kaman part na biyu, yana bayani ne yadda ake sanya sunaye da ayoyi ko kuma kalmomi ta hanyar ragewa, shine taksir, ko kuma ta hanyar haɗawa, shine tanqif. Muƙalla ta uku, part na uku, yadda malamin ya kawo, yana nuni ne ta yadda ake aiki da wafƙi, wato alƙalami, da tsarin lambobi cikin lokutan hikima, da kuma cire sunayen mala'iku da rauhanai. Sannan malamai sun bayyana cewa wannan ilimi baiwa ce daga Allah, ba kawai karatun makaranta ba, a'a, dole sai an zanna gaban malami don ta yadda mutum zai fahimci haruffan da kuma yadda sirrikan da ke ciki suke. An danganta asalin ilimin ga manyan malamai na farko, kamar yadda muka ce Haras da Hamas, Trismegistus da Aristotle. Ƙa'idojin na lissafi, kamar yadda muka ambata a bidiyon mu na farko, su ne ilimi ne na haruffa, ta yadda za a gane yadda ake ragewa da sauƙaƙewa da kuma bayani yadda yake amfanarwa ta fannin asraru. To alhamdulillahi, za mu haɗu akan bidiyon mu na uku insha Allah.